Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, Ummu Hani ta mararece fuskarta, sannan ta dubi Mahabir ta ce, "Wai kai baka gajiya ne ya Mahabir? Ni fa yunwa nake ji." Ta yi maganar tare da ɗan dukan ƙirjinsa. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, "San bana gajiya da ke fidana. Baiwarki ta daban ce, ke ma kin sani. Wallahi kin sha bamban da sauran kowace mace fidana. Don Allah kada ki bar ni, kin ji?" Ga mamakinta sai ga hawaye daga idanunsa. Zaro idanuwanta ta yi dukkaninsu cikin mamaki. Yanzu har sanda Mahabir ke mata ya kai ya zub da hawaye a kanta. Lallai maza sun yi sanyi. Shi kansa mamakin kansa yake yi. Wai yau shi ne yake zubdawa da Hausa Fulani 'yar Afirka hawaye a karo na uku a rayuwarsa. Shi da yake da dakakkiyar zuciya? A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya ce lallai kam so ba wasa ba. Ita ma Ummu Hani wasu hawayen ne suka dinga zubo mata a fuskarta. Ita kanta ta san yanzu kam babu wani waje da ya saura a jikinta da so da ƙaunar Mahabir bai gama ratsawa ba. Harshenta ta sa ita ma ta dinga lashe masa hawayen fuskarsa. Cikin rawar jiki ya kamo ta yana sumbatar ta. Haka suka ƙara zubewa a wurin cike da ƙaunar juna. Ba sun suka ƙyale junansu ba sai da suka ladabtar da junansu, sannan ya ƙara sa hannu yana shafa ta. Limshe idanunta ta yi tana sakin ajiyar zuciya. A kunnenta ya raɗa mata cewa, "Fidana, ‘yan biyu nake da sha'awar ki haifa min don Allah." Cikin limsassun idanunta ta ce, "Allah ya ba mu ya Mahabir." Ya ce, "Amin fidana." Da hannunsa ya shafa cikinta sannan ya ce, "Sorry fidana, na cinye miki abincin cikinki ko? Ga cikin zo kina jin yunwa." Cikin kunyarsa ta sinne idanuwanta ƙasa don ta san inda maganar tasa ta dosa. Zumburo bakinta ta yi bayan ta miƙe zaune ta dube shi a mararrace ta ce, "Bar na je na haɗo mana tiko." Girgiza mata kansa ya ce, "No fidana, yau da gobe da jibi ta ke girki ba. Za mu dinga fita ne muna cin abinci." Langwaɓe kai ta yi ta ce, "Ok na ji, amma ka bari na haɗo mana tiko." Gyaɗa mata girarsa ɗaya yayi ya ce, "Ok, amma ni kofi zan sha fidana." Tashi ta yi za ta fita ya ce, "Bari na rage miki hanya." Sungumar ta yayi bai dira ta ko ina ba sai da ya kai ta har kicin ɗin. Da ƙyar da samu ya fito sannan ta ɗora ruwan zafin. Har ya zauna a falo sai kuma ya koma ɗaki ya yi ta neman kwalin tabarsa. Sai da ƙyar ya gano kwalin. Ko da ya koma falo ya zauna, kara ɗaya ne ya ga yayi saura a ciki. Ƙyasta letar yayi ya fara sha kenan sai ga Ummu ta fito hannunta ɗauke da cups guda biyu, hancinta na shakar iskar tabar nan. Da sauri kuwa ta ajiye cups ɗin ta yi toilet da gudu tana kakarin amai. Da sauri ya bi ta, sai da ta yi aman sannan hankalinta ya dawo jikinta. Za ta miƙe kenan ta ji jiri na shirin kayar da ita. Da sauri ya tarairayo ta jikinsa sai sanni yake yi mata kamar zai yi kuka domin tausayinta. Har falo suka taho ya zaunar da ita. Ita kam tana jin warin tabar a jikinsa ta yi saurin ture shi da ƙyar ta ce, "Please yaya Mahabir, zan ƙara yin amai. Ba na son warin tabar nan. Don Allah kawai ka tafi ka bani guri." Ganin yadda take kamar za ta shiɗe masa ne yasa ya yi saurin barin wajen ya koma ɗakinsa. Banɗaki ya shiga ya yi wanka da brush ya fito ya canja wasu kayan ya ƙara fesa turarensa sannan ya fito ya same ta ta ɗora kanta a saman cinyoyinta ta yi shiru. Zama ya yi a gefenta ya ɗan dafa kafadarta ta ɗago da fuskarta, jin ƙamshin jikinsa ya tabbatar mata da shi ne ya dawo. Da sauri ta dube shi a raunane idanu cike da ƙwalla ta ce, "Ka yi min alƙawarin daina shan taba don Allah, wallahi na tsane ta, ba na son warinta, kamar zan mutu haka nake ji idan na ji ta." Sai a lokacin ya fahimci abin da ya sa ta yin amai. Ɗan ya matsa fuska yayi ya jawo ta jikinsa yana shafa bayanta ya ce, "Dama ba wai kullum nake shan ta ba, amma na daina insha Allah. Ni ma na tsane ta kamar yadda na tsani wanda ya koya min shanta. Daga yau na daina insha Allahu fida na, kin ji ko?" Aiko da saurin murna ta rungume shi kamkam tana yar dariya ta ce, "Na gode ya Mahabir, na gode sosai." Suna gama shan tea suka ƙara shiryawa sannan suka fice yawon shaƙatawa. Bayan sun gama cin abincin suka wuce har gidan su Momi. Anna kuwa na musu tsiya da cewa ma'auratan jiya ne har suka fara yawo, ina kukan kuma. Boye fuskar ta Ummu Hani ta yi cikin Momi Umaima tare da furta, "Kai Anna." Dariya Momi Umaima ta yi ta ce, "Daina damuwa Ummu na, Anna wasa take miki. Ai har gidan Momin Nabila suka je suka gaishe ta sannan suka wuce gidan Momi Nema, a nan suka wuni. Mahabir sai muryar iyayensa yake. Sai dare sannan suka dawo gida."
Nan ma bai bar ta ba sai da ya manne mata har ya ja hankalinta suka hauni kurkusar juna. Washe gari har gidan Nabila Mahabir ya kai Ummu ta yi mata wuni na awa ɗaya, shi ma yana waje cikin mota yana jiranta. Kan ta fito kuwa sai da ta gaji ɗaukan waya, babu arziki ta taso, Nabila ta yi mata rakiya, tana tsokanta da cewa kaga masoyan asali wa ba mutane na ba. Harara Ummu ta yi mata kawai tana cewa eh mun ji ‘yar sa ido kawai, to ya san ranki. Nabila ta ce ah so na kuwa shine farin cikin ganin kun shirya kanku ai an bar faɗa an dawo lobayya irin ta Laila da Majnun. Dariya suka yi har mota ta rakota ta gaida Mahabir sannan suka wuce suna ɗaga wa juna hannu ita da Nabila. Haka suka yi ta shan amarcin su babu dare babu rana har tsawon wata ɗaya sannan Mahabir ya koma ofis shi ma kamar ba zai je ba. Yau ta kama Litinin tun bayan tafiyar Mahabir ofis da ta koma ta kwanta sai rawar ɗari take yi. Lokaci ɗaya a zazzaɓi ya rufe ta, daman ƙa'ida ne idan ya tafi ofis to fa har sai ya dawo sannan yake daina matsa mata da waya. Yanzu ma kiransa ne ya shigo. Tana ji har ta tsinke sau wajen uku amma ta kasa ɗagawa. Babu jimawa kuwa ta ji ƙarar motarsa. Sai gashi ya shigo ɗakin da sauri yana faɗin, "Fidana, me ya same ki ne? Ba ki da lafiya ne? Shine baki gaya min ba?" Ganin ta kasa magana ne hakan ya sa ya saɓe ta a kafaɗa sai mota suka wuce asibiti. Nan suka hau duba ta har suka gano tana ɗauke da ciki ne ɗan wata 1 da sati 4. Wayyo Mahabir, ɗaga ta yayi cak yana juye da ita a nan wurin a gaban Dr. Usman. Sai da aka sa mata drip leda biyu sannan ƙarfin kuzarinta ya dawo suka dawo gida. Nan ya ta buga wa iyayen nasa yana sanar da su. Ummu ko duk kunya ta cika ta shi kam ko a jikinsa wai an tsikar kakkausa. Har da shi ake ta rainon ciki har watan haihuwarsa ya kama. Sannan Momi Umaima ta dawo da ita gida nan gurinta. Suna ci gaba da bata kulawa ita da Momi Ni'ima da kuma Anna. Mahabir kuwa shi ma ko kunya nan ya biyo fidansa ya dawo gidan gaba ɗaya ya tare. Wato dai Angulu ta dawo gidanta na tsamiya. Wani shekarar da ta dawo kuwa da azahar naƙuda ta taso mata gadan-gadan. Nan da nan su Momi Ni'ima suka yi asibiti da ita. Ummu kamar za ta mutu take ji dan azaba. Sunan Allah kawai take kira. Sannan ta dawo da kwalawa Momi Ni'ima kira akan a kirawo mata yaya Mahabir ta nemi gafararsa dan ita kam mutuwa za ta yi. Sannan sun tausaya mata matuƙa, addu'a kawai suke mata dan sun san muddin aka faɗa wa Mahabir halin da take ciki haukace musu zai yi shi ma a nan wurin. Sai gashi cikin ikon Allah da ƙarfin addu'a ta suntulo kyakkyawan yaron ta sak babansa Mahabir. Babu jimawa wata sabuwar naƙudar ta taso mata sai ga baby girl ita kuma sak Ummu Hani. Sai tsandara kuka suke yi suna wutsul-wutsul. Su Anna kam hamdala kawai suke yi, sai da aka gyara mai jego da yaranta sannan su Anna suka shigo suka yi mata sannu. Kowa ya ɗauki jariran kuwa baya son ya ajiye su don tsabar farin ciki. Nan Anna ta yi musu kiran sallah a kunnensu na dama, ta yi musu iƙama a na hagu kamar yadda sunnar manzon rahama ta tanadar mana. Sai wajen la'asar sannan aka ba su sallama suka dawo gida. Mahabir na dawowa gida ya yi tozali da twins ɗinsa. Zo ka ga farin ciki tsantsarsa, jiki na rawa ya kira Bash, aiko ba a jima ba sai ga Bash har ɗakin Momi Umaima, nan ya gaida Anna da Momi Ni'ima da Maman Nabila, ya dan jima a nan da zai tafi kuma ya ajiye wa babies rafar su ta ‘'yan dubu-dubu guda biyu, sannan suka fito waje shi da Mahabir. Daidai lokacin da zai shiga motarsa ya ja ya tsaya ya dubi Mahabir ya ce, "Gifted, ka san kuwa mutumin Muktar ya gudu ya bar gari kusan sati ɗaya kenan?" Zuba masa idanuwa Mahabir ya yi sannan ya ce, "Guduwa kamar yaya Bash?" Bash ya ce, Wallahi kuwa, ka san kaninsa ai daman yana ɗaya daga cikin yara na a kasuwa. To shine yake ce min, ashe da aka yi gwajin jininsa an gano yana ɗauke ne da HIV AIDS. Tun a lokacin yake ta faman surfawa matarsa zagi, yana cewa ita ce ta goga masa a wajen yawonta da 'yan iskan samarinta, ita ma tana tsine masa tana cewar shine ya shafa mata a wajen neman matan banzansa musulmai da kuma kiristan. Ko da aka sallamo shi yana daddogara sandarsa, washe garin ranar ya bar takardar wasiƙa wa matar tasa wai ya sake ta saki uku, shi kuma ba zai iya zama mutane na yi masa dariya ba, don haka ya shiga duniya kawai. To ka ji fa yadda abin ya kasance masa. Girgiza kai Mahabir yayi ya ce, "Dama ai sakamakon cin amana kenan, Allah ya kyauta dai." Bash ya ce, "Amin ya rabbi." Nan suka yi ban kwana, shi kuma ya koma wajen 'yan biyunsa a zumuɗance. Kwana 6 da haihuwa gida ya cika, domin kuwa 'yan Katsina sun zazzo, mutanen Nijar ma duk sun zo. Ummu Hani ta so a ce mammanta ta zo, amma ina sai dai mamar Nahida ta zo.
Wato matar Baffa Inde. Duk da hakan ma ta ji daɗi, ko ba komai ai ta ga 'yan uwanta ita ma a kusa. Momi Umaima na tsaka da shafa wa Hassan fauda sai ga Hajiya Aina ta shigo bayan ta musu barka. Momi Umaima ke tambayar ta Hannat don ta daina ganin ta kwana biyu. Har lokacin kuwa Hajiya Aina tana jin kunyar abin da ta yi a asibiti kwanakin baya, na nuna maitarta da ta yi a fili game da naman nan da ta so Ummu Hani ta ci, wanda shine yanzu haka ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya kamar yadda Boka Zalim ya faɗa musu. Anna kuwa sai kallon uku saura kwata take wa Hajiya Aina. Cikin matse ‘yar ƙwallar nadama Hajiya Aina ta ce, "Ai Hannat ta yi aure sati ɗaya kenan da tarewarta." Kallon mamaki kawai suke bin Hajiya Aina da shi, da ƙyar Momi Umaima ta ce, "Shi ne kuma baki faɗa mun zo miki murna ba, Hajiya Aina?" Cikin muryar kuka Hajiya Aina ta ce, "Murnar me za ku zo min? Auren da aka yi shi hankali a tashe, wallahi wani mugun malamin tsibbi ne ta game da shi ya yi mata wani mugun asiri, duk ta bi ta ruɗe, wai ita ba ta son kowa sai shi. Almajirai ma yake koyawa karatun allo a gidansa, matansa ko fita ba sa yi sai ta kama. To kun ji dalili." To ashe fa wannan naman da Mahabir ya bayar Malam Zayyani ya bawa. Shi ma a lokacin ya zo asibitin dubiya. Malam Zayyanu mugun malamin zaure ne. To kuma kamar yadda Boka Zalimu ya ce duk wanda ya ci naman nan to kowaye shi sai ya sota. To hakan ne ta kasance ga Malam Zayyanu kuwa, har gida ya bi ta ganin za ta raina masa wayo. Aiko ya je ya yi mata zama ɗaya rak akan buzunsa. Sai gashi ta zo da kanta tana ba shi haƙuri tana kuka. Sati ɗaya da haɗuwarsu aka ɗaura aurenta. Saboda yadda ta bi ta ɗaga wa Hajiya Aina hankali, dole ta kira ubanta aka yi magana aka yi komai. Sai da Hajiya Aina ta jima a nan sannan ta tafi, su kuwa abin mamaki yayi ta basu. Ranar suna namijin ya ci suna Hassin, macen kuma ta ci suna Hasina. Mejego ta ci kwalliya ta ƙin ƙarawa, sai faman walainiya take yi a duk inda ta gifta. Suna nan har sai da aka yi 40. Ranar Juma'a ne da daddare Momi Umaima da Momi Asma'u suka maida ta gidanta bayan ta sha gyara na musamman ciki da waje. Shi kuwa yana can tare da Bash, sai ƙarfe 9:30 ya shigo falon gidan nasu. Da gudu kuwa Baby Manal ta nufo shi, aiko ya cafe ta yana shilla ta sama, tana faman kirkila masa dariya. Ya sauko ta ya ce, "Baby na, kin ga antinki Ummu da ƙannanki?" Da yake ba magana ta iya ba, sai dai kawai AA da take ce masa na gwarancinta. Murmushi yayi ya ce, "Je ki ɗauko min Hasin da Hasinatu." Aiko ta koma ciki tana dugui-dugun tafiyarta. Daga bayansa ya ji Anna ta ce, "Haba, ai mu kwakwar ta ishe mu haka, shi yasa na sa aka tattara maka iyalanka aka kai ta gida tun ɗazu." Da sauri ya ce, "Wow, kai Anna, da gaske?" Hararsa ta yi ta ce, "Daman ka san ƙarya nake maka, jairin yaro ko?" Ta yi maganar tana sanya zungurinta. Aiko da gudu ya ɗauki mukullan motarsa ya fice. Anna ta ce, "Oh, ni yaran zamani ko kunya ba sa ji." Babu jimawa Momi Umaima ta ci gaba da sawa Anna lalle. Na Anna ke faɗa mata yadda suka karke da shi suna dariya. Mabir kuwa yana shiga gida ya ji falon tsit, shi yasa ya haura sama ya shiga ɗakinta. Nan ya ji motsin ruwa a toilet, alamun wanka take. Gadon su twins ɗin ya leƙa ya ga suna ta barcin su abinsu, ya sumbace su tare da yi musu addu'a. Kayansa ya cire shi ma ya ɗaura towel ya shiga toilet ɗin shi ma. Babu zato ta ji shi a cikin shower ɗinta yana ci gaba da murza mata kumfar a jikinta. Ita ko tana ganin sa ta buntsuro ɗan bakinta, dole ko ta haƙura ya yi musu wankan. Sai da ya kammala musu tsaf sannan suka fito suna sakarwa juna murmushi. Sai da ya gama busar masa da gashin kanta sannan ya sake shi a saman jikinta don ya fi son sa a hakan. Sannan ta ja shi dining suka ci abinci suna rungume da juna. Bayan sun gama ya ɗauke ta cancakat, bai ajiye ta ko ina ba sai a cikin ɗaki. Nan ya kalle ta ya ce, "Fidana, na yi missing ɗinki sosai wallahi. Na san ke ma kin yi missing ɗina ko?" Ɗaga masa girarta ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa na yi missing ɗinka ya Mahabir, na yi rashin ka har na ji babu daɗi." Daren ranar dai haka suka faranta wa junansu rai cike da soyayya da kuma ƙaunar juna. Mahabir kuwa ji yayi kamar a ranar ne ya fara sanin Ummu Hani, domin ji yayi gaba ɗaya ta canja masa. Rayuwar ma'auratan haka ta ci gaba da wanzuwa cikin yarda da amana, farin ciki da kuma ƙaunar juna, haɗi da wadatar arziki. To mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Mahabir, wanda Zizin Fasaha ta wallafa shi. Da fatan kun ji yadda wannan labari ya kasance tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Fatan alkhairi da godiya ga mawallafiyar wannan littafi.
Da fatan Allah ya bata ikon ci gaba da kawo littattafai masu daɗi waɗanda za su faɗakar da al'umma. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da shi, aka san haka kuma Allah ka yafe mana baki ɗaya. Haka zalika ban manta da ku ba ma'abota sauraron shirye-shiryen White Blood Multimedia. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kuke nuna sha'awar ku ga shirye-shiryen da muke kawo muku. Hakika muna matuƙar alfahari da ku, muna maraba da shawarwarin ku dangane da shirye-shiryen da muke kawo muku. Taku har kullum Zainab Abdulrahman Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin.
Muradin zuciya, shirin White Blood